عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلم.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Wanda Allah ya shirye shi shine shiryayye, wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da ɗaukaka da sallama su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa da sahabbansa masu daraja masu girma, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. In ba a manta ba, a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi mun tsaya inda muka kawo cewa Ƙuraishawa sun ɗauki mataki na hana mutane shiga addinin Musulunci, wanda daga ciki akwai yaɗa jita-jita da maganganu da zolaya da izgili da ba'a da duka da wulaƙanci ga waɗanda suka musulunta. Wanda muka bayani cewa har sun yi wani taro wanda suka tsaya akan cewa za su yaɗa maganganu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama don su hana baƙi da za su zo daga ƙasashe su shiga addinin Musulunci. Kuma wannan abu nasu bai ci nasara ba, domin a wannan lokaci ne Tufailu bin Amr ad-Dausi ya musulunta, wanda kuma muka tsaya a kan musuluntan Abu Dharr al-Ghifari, wanda ya ji labari sama-sama cewa Annabi ya bayyana. To sai Abu Zar yake so ya samu cikakken labari akan gaskiyar bayyanan wannan annabi, sai ya turo ɗan uwansa ya zo ya masa bincike. Ɗan uwan da ya zo sai ya ɗan yi bincike sama-sama, ya je ga Abu Zar cewa na ji dai an ce annabi ya bayyana, yana kiran mutane zuwa ga gaskiya da adalci da mutunci da sada zumunta da girmama na ƙasa da tausayin na ƙasa da girmama na sama. Abu Zar ya ce gaskiya bincikenka bai cika ba, zan je da kaina. Abu Zar ya ɗebo guzurinsa ya shigo Maka. To dama ɗan uwan nasa ya gaya ma in fa ka zo kakkai cigiya, kaka ce da Allah ne ina zan ga annabi. To in ka ci sa'a wanda ka tambaya ɗin in ba musulmi ba ne, to zai tura ka wajen Qurayshawa su ma duka. Da haka Abu Zar da ya shigo ainihin wato a Makka, sai ya zama ya je ya ta bincike, ya ta yawo kwararo kwararo, lungu lungu, ina ne duk ya gama ya buɗu buɗu da shi. Da yamma ta ya rasa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dawo gindin wato Ka'aba ya zo ya zauna. Ali bin Abi Talib ya wuce ya ga bako ya yi butu butu da shi, sai ya ce da ganin alama wannan bako ne kuma yana cikin larura. Don haka sai ya kama hannunsa ya tafi da shi wato gida, ya kawo masa ruwa ya wanka, ya kawo masa abinci ya ci, ya kawo masa ruwa ya sha, ya kama shimfiɗa ya kwanta. Bai tambaye shi daga ina yake ba, shi ko bai gaya masa daga ina yake ba. Wa kake nema bai tambaye shi ba, ni kuma ina neman wani bai gaya masa ba. Don haka da gari ya waye Abu Zar ya tattara inasa inasa ya godiya ya kama hanya. Ije ya sake wuni yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gan shi ba, yamma ta sake ya zo gindin Ka'aba ya zauna, Sayyidina Ali zo zai wuce ya ce ai wannan ko mutumin nan ne na jiya wanda na gan shi ɗin nan yana neman wani bai gan shi ba, kuma yau ma ka ga dai shi ne. Ya sake kama hannunsa ya tafi da shi gida, ya masa irin abin da ya masa jiya. Nan ma dai suka rabu, bai gaya masa abin da ya kashi ba, shi ko bai tambaye shi ba. Washe gari kwana na uku ma suka sake haɗuwa, Sayyidina Ali ya sake kawo shi ainihin wato gida, ya ba shi abinci, nan ma dai wato bai masa bayani ba, shi ma bai tambaye shi ba. To shi sai Abu Zar ya ga ai mutumin nan mutumin kirki ne, ko dai ba baya cikin mabiya wannan annabi, to kirkinsa ya sa zai rufa min asiri. Sai ce bawan Allah, abin da ya kawo ni garin Makka wani abu ne na sirri, amma zan gaya ma ko da Allah ba za ka taimaka min in samu buƙata ta ba, ka rufa min asiri ka ƙyale ni. Sai Sayyidina Ali ya ce faɗi ko menene. Ice na ji labari an ce Allah ya aiko annabin ƙarshen zamani kuma a wannan gari na Makka. To shine na turo ɗan uwana ya mun bincike, ya kawo mun bayani, binciken da ban gamsu ba, shine na zo da kaina don na haɗu da wannan annabi. Sai Sayyidina Ali ya ce ai ka zo gida, da haka yanzu ma gurinsa zani, ka biyo ni a baya, amma a ɗan samu rata tsakanina da kai, don kada mutane su gane tare muke. Mu dama mun riga mun yi ƙaurin suna, da an ganni da mutum an san abin da ya kashi, kuma kai da ganin alama ka baƙo ne. Zaka ka dinga bi na a baya a baya, amma ka dinga ganin kwanar da na sha da layin da na bi da kwararan da na bi da saƙon da na shiga da lungun da na shiga, kana bi na a baya har in kai ka inda zan kai ka. In kuma na ga alamar za a gane mu, to zan nuna alamar ina yin wani abu kamar ko ɗaura takalmi ko zuba ruwa ko wani abu, kai kuma sai ka nuna ka basar, ka nuna ba tare muke da kai ba, har na kai ka inda zan kai ka. Abu Zar ya ce to na gode da wannan shawara. Sayyidina Ali ya shige gaba, Abu Zar yana bin sa, Ya shiga wancan kwararo ya bi shi, ya shiga wancan loko, in ya ga za a gane su sai kowa ya basar ya nuna ba tare suke ba. Haka dai, haka dai, haka dai har suka je wato gidan Arqam bin Arqam suka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Abu Zar, suka yi ido huɗu. Abu Zar ya kwashe labarinsa duka ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya ji wannan labari na Abu Zar sai ya ce masa, to musulunta za ka yi? Ce eh, ya shiga addinin musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ka koma garinku ka je ka zauna, sai ka ji mun yi ƙarfi musulunci ya abin nan sai ka zo. Abu Zar ya ce, a'a ya Rasulallah, ina so ka bani izini. A wata kissan ma ya ce sai da na wata guda a garin nan ba abin da nake sha sai ruwan Zamzam, har sai da ainihin wato fatar ciki na ta lotse saboda tsananin wato ainihin wahala da na sha. Don haka abin da nake so ka bani dama in bayyana musulunci na ga mutanen Makka, yadda dai na shigo ɗin nan ka bani dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba komai. Abu Zarr ya fita ya je gindin Ka'aba, lokacin a cikinta akwai gunki guda 360. Ga mutane a warwatsu a gindin Ka'aba, wasu na caca, wasu na shan giya, wasu na ɗawafi a gumaka, tsirara ma, gashi na abubuwa dai duk na batsa ana ta yi lokacin ba musulunci. Sai Abu Zarr ya zo tsakiyarsu sai ya kalma shahada. Duk mutanen da suke gurin sai suka yi kansa, mai duka da hannu, mai duka da itace, mai jifa da dutse, suka yi raga-raga da Abu Zar suka kusa kashe shi. Sai ga Abbas zai wuce, sai ya duba fuskarsa sai ya ga ai wannan mutumin Gifar ne, sai ya ce kai jama'a ku tsaya. Wannan ɗan ƙabilar Gifar ne, kun san ƙabilarsu suna kan hanyar inda kasuwan ku yake wucewa. Idan kuka kashe shi ƙabilarsu ba za su yadda ba, kuma za su hana ayarinku na kasuwanci ya wuce, don haka shawara ta kada ku kashe shi, ku bar shi haka. Aka bar Abu Zar jina-jina, sahabbai suka ɗauke shi suka kai shi gida suka yi jinyarsa. Abu Zar aka yi mar ruwan zafi, aka yi mar ruwan ɗumi, inda ya ji rauni aka ɗaɗɗaure, sai da ya bari ya warke, sai ce gobe ma zan koma. Ya sake fita ya je gindin Ka'aba ya sake yin kalmar shahada, aka zo aka sake rufe shi da duka sai da aka kai shi ƙasa jina-jina. Nan ma Abbas ya zo ya sake kuɓutar da shi daga hannun Quraishu. Sahabbai suka je suka yi jiyansa sai da ya warke, sai ce zan sake komawa. Sahabbai suka ce har yanzu baka da kuma? Ce ai so nake na samu ƙarfi sosai a zuciyata na tabbatar na karɓi musuluncin nan wato da kyau. Ya sake komawa aka sake mar duka, nan ma Abbas ya sake ainihin ceto shi. To daga nan Abu Zar ya tafi garinsu ya kama wa'azi. Allah ya taimake shi rabin garin suka musulunta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina rabin ma suka musulunta, da kabilan Gifar da kabilan Aslam. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina sai ya hango rundunar jama'a bataliya guda sun taho. Sai ce su waye wannan? Aka ce Abu Zar ne da kabilarsu gaba ɗaya sun musulunta. Sai ce Gifar gafarallahu laha. Aslam salama Allah. Yace kabilan Gifar duk Allah ya muku gafara ga baki ɗayanku. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da Abu Zar al-Ghifari, wanda ainihin wato ya zo ya karɓi musulunci bayan ya ci duka haso uku, kuma ya je ci gaba da wa'azi a garinsu. Allah ya taimake shi mutanen garin su ma suka shiga addinin musulunci.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم.
Daga wannan sai musulunci ya fara ƙarfi, Qurayshawa suka ɗauki matakin izgili da ba'a da zolaya da yin ɗan kira. In annabi ya wuce sai a masa ɗan kira, in ya wayo sai a ƙirƙire da dariya. Kamar yadda muka yi bayani, kafaran Makka sun ɗauki mataki daban-daban na zagi, na sharri, na ƙarya, na ƙage, na azaba kala-kala da dukkan wanda wato ainihin ya karɓi addinin musulunci. To daga baya sai suka sake ɗaukan mataki suna faɗan maganganu na izgili mai yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har wani mutum da ake kiransa Dimad, shi mutumin ya iya tawaida, tofi yake yi in ba a da lafiya a warke. Sai ji Qurayshawa suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama taɓin kai ya same shi. To shine da ya ji haka sai ya ce to bari ya je shi ya ba da nasa gudunmawa. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallama da shi, ya ce ni malami ne mai addu'a, kuma na ji mutanenka suna cewa ka taɓu, shine na zo na ba da tawa gudunmawa, in Allah ya sa ne maka addu'a watakila za ka warke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya murmushi, ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu har zuwa ƙarshe, ya karanta ayoyin Qur'ani. Sai mutumin ya ji ashe shine mahaukacin. Ya ce to ai ni ne mahaukacin kenan, wannan bayanin naka ai na mai hankali ne wanda ma yafi kowa hankali. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nan take Dimad ya musulunta, kamar yadda Muslim da Imam al-Baihaqi suka rawaito, kuma ya zo a cikin Sahihu Siratun Nabawiyya. Haka nan sai suka kafa wata ƙungiya ta ‘'yan ba'a da izgili da tsokana, wanda wannan ƙungiya ta ƙunshi mutum shida. Wannan ƙungiya ta mutum shida akwai Al-Walid bin Al-Mughira, akwai Al-Aswad bin Yaghuth Az-Zuhri, akwai Al-Aswad bin Abdul bin Al-Muttalib, sannan akwai Abu Zam'ata, akwai Harith bin Aital, akwai As bin Wa'il Sahami. Wannan su ne mutum shida da suka kafa ƙungiya waɗanda za su dinga yin izgili da ba'a da musulunci. Wannan gungun fitsararru masu izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi ta tsiyarsu har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wato aya ta 95 a cikin wato suratul Hijri, inna kafainakal mustahzi'in. Lokacin da wannan aya ta sauka, mala'ika Jibril ya zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙararsu ya ce ga mutum shida sun kafa ƙungiya suna ta bi kwararo kwararo suna faɗan maganganu munana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai mala'ika Jibril ya nuna dantsan hannun Walidu ya ce an gama maka da shi. To sai ran nan ya zo zai wuce, wani yana feƙe wato kibiya, sai kibiyar ta suɓuce sai ta sari hannun shi Walid, sai hannun ya kumbura ya kumbura ya kumbura, haka ta magani bai warke ba, a ƙarshe ya mutu. Yace to an gama maka da shi. Sai ya nuna idon Aswad ya ce shi ma an gama maka da shi. Mala'ika Jibril ya nuna idonsa. Shi kuma yana zaune a gindin bishiya ya sa ‘ya'yansa su nema aiki a gona, sai dinga cewa ‘ya'yana ku taimaka min, kuna ga wani yana tsokane min ido. Suka ce baba ba mu ga kowa ba. Yace ga mutum yana samun yana tsokane min ido. ‘Ya'yan suka taso suka bincika gabar da yamma ba kowa. Ashe mala'ika ne ya zo ya sa ainihin wato abin nan ƙaya ya dinga soke idonsa, daga nan ya makance, a ƙarshe ya faɗa wani rami ya mutu. To shi ma abin da Allah ta'ala ya masa kenan. Sannan sai ya nuna masa kuma wato Harith, ya nuna Al-Haris, ya ce shi ma Harith an gama maka da shi, ya nuna masa wato idan Harith, wato cikin Harith. Shi Harith sai cikinsa ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, aka rasa menene, aka yi ta magani, aka yi ta magani, a ƙarshe cikin ya zama sai ka ce an kawo wata ƙwarya huɗu ko biyar an manna a jiki an ɗaure. Ya zama irin mai ƙaton cikin nan rushe shi har yana nema ya ja ƙasa, a ƙarshe cikin ya bindiga shi ma ya mutu. Sannan wato sai wato shi Asi ɗan Wa'il shi ma ainihin wato ya nuna masa ƙafarsa, ya ce shi ma an gama maka da shi, ta ƙafa za a same shi. Shi kuma yana tafiya sai taka ƙaya, sai kawai gurin ya ruruce, ƙafan nan ta zama sintintum da ita, ta dinga ruwa, ta dinga ruwa, har sai da mutane suka kyamace shi, aka ɗauke shi aka kai shi bayan gari. A ƙarshe shi ma wato ainihin wato ya mutu, kamar da cikin siratun na sahihu siratun nabawiyya. Wannan shine dalilin halaka waɗannan mutane ainihin guda shida gungun masu izgili da addinin musulunci. To mun yi bayani cewa amminsa Abu Lahab, wanda sunansa Abdul Uzza ɗan Abdul Muttalib, da kuma matarsa Ummu Jamil Arwa bintul Harb bin Umayya, waɗanda su ma sun ci gaba da shiga cikin masu izgili, Allah ya saukar da aya a kansu kuma ya tsine musu albarka. To Qurayshawa sun kawo wato ainihin ƙara wurin amminsa Abu Talib, suka ce abin nan ya fara yawa, mun ga mai ɗaure masa gindi a garin nan shine amminsa Abu Talib. Suka zo suka ce wa amminsa ya kamata ɗan nan naka, kaga fa yana zagan mana gumaka, ya zo ya raba mana kan gari, da muna zaune lafiya ana bauta gunki 360, ya zo ya ce a bauta Allah ɗaya, ya kawo rikici da waye waye waye. Shine Abu Talib ya kira shi ya ce to kaji abin da mutanenka suka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kun ga rana? Suka ce eh. Ce wallahi da za ku kunno wutarta ku ɗana min a jikina, ba zan bar wannan al'amari ba. A wata ruwaya ma ya ce da za ku ɗauko rana, duk da yake wannan ruwayar da'ifiya ce, da za ku ɗauko rana ku sa a tafin hannuna tare da zafin nan nata, ku ɗauko wata tare da tsananin sanyin nan nasa ku sa shi a tafin hannuna na hagu, ku ce in danƙe su, raɗaɗin da nake ji na zafin rana da tsananin sanyin wata, wallahi ba zan bar wannan wa'azin ba sai na cika wannan al'amari ko na mutu wajen yi. To da jin wannan sai suka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ja da baya akan wannan al'amari nasa ba. To ana cikin wannan hali sai Abu Jahil ya alƙawari cewa tunda ya ga annabi ya ƙi ya daina wa'azi ya daina sallah, ya zo ya tara jama'a ya ce gobe zan je in taka fuskarsa a gindin Ka'aba. Yana sallah zan je in taka fuskarsa. Suka ce ba za ka iya ba, ya ce wallahi sai na taka ma fuska. To sai aka zo aka gaya wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa Abu Jahil ya ce yau in kana sallah zai taka maka fuska. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi in ya zo ya ɗora kafarsa akan fuskata, Allah zai turo mala'iku su kama shi ƙuru-ƙuru ido da ido su tafi da shi wutar jahannama. Ko gawarsa ba za a bari a duniya ba.
Za a ga sakkowar mala'iku ƙasa su zo su kama shi. Da ya ji wannan labarin sai ya ce, ai ni ma ina da jama'a, zan gayyato jama'a ta nima. Cewa shi ya ce falya da unadiya, Allah ya ce ka kirawo abokan zamanka, sanada uzzabaniya, ni kuma zan kirawo zabaniyawa. Kalla la tuti'hu wasjudu waqtarib. Allah ya ce wa annabi ka je kai sujjada ka kakkabi maganarsa. In ya isa ya kirawo jama'arsa, ni kuma zan turo mala'iku zabaniyawa su zo su kama shi. Da wani sahabi ya je ga annabi sallallahu alaihi wasallama shirin da Abu Jahil yake, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ko ya aikata, wallahi mala'iku za su kama shi ido da ido su tafi sama da shi. To da yake labari ya watsu a gari, nan da nan jama'a ta cika maƙil, aka taru, sai ga Abu Jahil ya fito kuma ga annabi can yana sallah. Sai aka ce wa Abu Jahil, yau fa kai alƙawari zaka taka fuskarsa. Yace wannan taron na me? Aka ce ai duk 'yan kallo ne, tunda ka ce zaka zo da 'yan kulab ɗinka kuma Allah ya ce zai zo da mala'iku su kama ka da rai. To shi yasa mu taɓa ganin mala'iku sun kama mutum da rai sun yi sama da shi ba. Shi yasa muka taru mu ga ka taka fuskarsa shi ko mu ga abin da ya alƙawari ya same ka. To Abu Jahil dai ana ta zuga shi, je kamana ga can fa matsa kusa. Abu Jahil ya ce kai, al'amarin nan fa shi fa baya faɗan magana ƙarya. Ce ai to ai ka dai je mana. Tsaya dai yana taurin kai. A ƙarshe dai ya fasa taka fuskar annabi. Annabi ya sallah ya tafi gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da ya kuskura ya zo ya ce zai taka fuskata, da mala'iku sun kama shi, wanda bai taɓa ganin mala'ika ba zai ga mala'ika. Za su sauko daga sama su zo su kama shi ido na ganin ido, kamar da ruwaya ta zo a cikin Sahihu Muslim. To shi yasa wani da ya gamu da Abu Jahil ya ce, Abu Jahil, ka fa san annabi gaskiya yake? Ce wallahi na san gaskiya ne. Amma fa ka ga fa a cikin danginsa masu kula da Ka'aba suke, a cikin danginsa masu ba alhazai ruwa suke, a cikin danginsa masu kaza suke, kawai kuma yanzu ya zo ce shi annabi ne, mu ba abin da za mu samu kenan, komai duk nasu ne, duk su ne masu kuɗi a gari, su ne manya a gari, su ne, ni kawai in tashi a iska, ai shi yasa na kibinsa. Wato ya san gaskiya ne Abu Jahil, amma saboda tsabar taurin kai da asara ta sa ya ƙi yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai abu na gaba shine kafirai sun ɗorawa annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifa ta wato tsohon raƙumi yana sallah. Wannan abu ya faru annabi sallallahu alaihi wasallam a karo na biyu bayan waccan kissa ta Abu Jahil ta wuce, su wannan ba alƙawari suka yi ba, don haka ba a san da zuwansu ba. Shi ko Abu Jahil gaya wa duniya ya, don haka Allah ya gaya wa duniya shi ma. Amma su waɗannan kawai da daddare suka yi shawara su ba wanda ya sani sai Allah ta'ala. Suka zo annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, suka tura wani mutum daga cikin su. Wannan ƙungiyar sun haɗa da wanda ake kiransa Shaibatu bin Rabi'a, da Abu Jahil bin Hisham, da kuma Utubatu bin Rabi'a, da kuma Utubatu bin Abi Mu'ayyid, da Ubayy bin Khalaf, da Umayyatu bin Khalaf. Waɗannan su ne su shida, kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce ya ji annabi ya kama sunansu ya yi musu addu'a. Dukkaninsu ɗin nan sai da aka kashe su a yaƙin Badar. Ba wanda ya musulunta a cikinsu, gaba ɗaya aka kashe su gawawakinsu. Da suka zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujjada, suka ɗauko tumbin ko kuma mahaifa ta tsohon ta raƙuma wacce aka jefar, suka zo suka sa a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai ɗago ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni ina kusa da gurin amma ba wanda ya isa ya matsa saboda dukan jama'a suke yi. Sai na yi gudu na je na gaya wa ‘yarsa Fatima, ta taho da gudu tunda ita ‘yarsa ce ba za a hana ta ta je kusa da babanta ba. Ta zo ta ture wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu, ta juya baya tana gaya musu baƙaƙen maganganu. Annabi yana ɗagowa sai ya ɗaga hannunsa sama, sai ya ce ya Allah, na haɗa ka, na kai ƙarar wani. Ya ce na kai ƙarar wato Shaibatu bin Rabi'a, na kai ƙarar Abu Jahil bin Hisham, na kai ƙarar Uqubatu, na kai ƙarar Ubayy bin Khalaf, na kai ƙarar Umayyatu bin Khalaf, Allah ka ɗaukan mun fansa a kansu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na cikon bakwan na manta sunansa amma su bakwai ne. Amma ya ce wallahi duk sai da na ga gawawwakin su ga su kasassu matattu mushansu an kashe su a Badar. Addu'an Annabi ta faɗa kansu, dukkaninsu sai da suka mutu saboda wannan abu da suka yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Sai kuma azaba ta ci gaba da ninkuwa akan waɗanda suka musulunta. Tsananin azaba ya azaba. Cikin waɗanda aka yi wa azaba mai tsanani akwai Ammar da babansa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya, wanda hadisi ya tabbata wanda Imamul Baihaqi rawaito daga Imamul Hakim da Imamul Dabari, Kamar da ya zo da isnadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya ga an bankare su a rana, ana ɗanɗana musu azaba, sai ya ce sabaran abshiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Yace ku kwantar da hankalinku, ku yi bushara, ku yi haƙuri ya ku wato family ɗin Yasir, haƙiƙa alƙawarinku shine aljanna. To a nan ne azaba ta yi azaba, aka kashe Sumayya, aka kashe mijinta Yasir, aka ɗauki Ammar aka dinga gana masa azaba. Da yake matashi ne, yaro ne a lokacin, ya ji azaba ta yawa, suka ce in kana so mu ƙyale ka, ka faɗi mummunan magana ga Annabi. Da ya ji azaba ta azaba ya faɗa, suka sake shi, sai taho yana ta kuka. Har labari ya zo an gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ammar ya sha azaba ya yi ridda. Annabi ya ce a Ammar bai ridda ba, musulunci yana nan tare da Ammar. Yana zuwa ya ce me ya faru? Ya ce ya Rasulullah, sun kashe babana a gabana, sun kashe babata a gabana, suka dinga yi min azaba, azaba ta ruɗa ni, na faɗi mummunan magana a gare ka. Yace to yaya ka ji zuciyarka lokacin da ka faɗa? Yace tana cike da imani. Yace to in sun ƙara matsa ma ka ji wahala ta yi wahala, ka faɗi abin da suke nema, amma imani yana nan tare da kai. To wannan shine wato irin azabar da aka yi ma shi. Ko Bilal bai taɓa yin saranda ba. Bilal za a ɗauko riga ta ƙarfe a sa masa, ga maka da tsananin zafi, wanda in ka ɗauko dankali ko rogo ko doya ka buɗe yashi ka saka ta a ciki ka bata minti 3 zuwa minti 5 zaka ga ta dafu saboda tsananin zafin yashi. To sai a ɗauko rigar silke ta ƙarfe a sa ta akan Bilal, rana ta zo ta daki ƙarfen nan ya zafi, sannan ga zafin yashi, sannan a ɗauko dutse a ɗora ma a cikinsa. Amma Bilal bai taɓa suranda ba. An dake shi, an azabtar, an azabtar, an azabtar. Shi na bai da kowa a Maka, haka kowa duka yake yi, har sai da bala'in ya bala'i a ƙarshe za su siyar da shi, sai da na Abubakar ya siye shi ya ‘yanta shi. To sai Khabbabu bin al-Aratti, shi Khabbab bin al-Aratti shi ma makeri ne, kamar yadda ya bayani cewa wata rana ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Jarir, ya ce ni makeri ne ina Maka, sai wato ainihin akwai Asi ɗan Wa'il, na masa aiki ko na kera mata takobi ko ne masa sana'a, sai na zo na ce ba ni kuɗi na da ne maka aiki. Sai ce ba annabinku ya ce za a je lahira ba, za mu samu gida da mata da dukiya, ka bari in mun je can na biya ka. Ashe irin masu cin dukiyar jama'a ɗin nan su ce in mun je lahira na biya ka, ashe daga Asi ɗan Wa'il suka ɗauko wannan aƙidar, mutum ya ci haƙƙin jama'a ya ce wani an je lahira ya biya. To wannan mummunar ɗabi'a ce. To kuma a ƙarshe shi ma aka kama shi aka dinga masa azaba, an ce bayansa sai da ya zamo kamar kwalta, in ya buɗe bayansa gashi fari, amma ya buɗe bayansa baƙi ƙirin da shi, haka bayan Khabbab yake. Wata rai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullah, azaba ta mana yawa, dukan mu ake, wulaƙanta mu ake, tozarta mu ake, kayi addu'a mana Allah ya kashe mutanen nan. Sai manzo Allah ya murmushi ya kalle shi ya ce al'amarin nan mai sauƙi ne, waɗanda suka gabace ku za a ɗauko zarto a sa a tsakiyar kan mutum a raba shi biyu, wani kuma za a sa matajin ƙarfe a dinga sassaƙan namansa, amma baya sa shi ya radda ya ba addini. Ku yi haƙuri, Allah zai tabbatar da addinin nan na musulunci yadda mace za ta ɗauko tun daga Sana'a zuwa Hadramaut, ba ta tsoron kowa a hanya, ba ɗan fashi, ba ɓarawo, ba mai ƙwace, har ta kai zuwa Sana'a daga Hadramaut, ba ta tsoron kowa sai Allah. Adalci zai shimfiɗa a bayan ƙasa, ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri. Kun ga irin wannan rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna ɗauko hotonta ne don mutane su ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu, a ɗauko wannan rayuwa a saka ta a cikin wannan zamanin, mu ga yadda za mu tafi da harkar mu ta siyasa da mulki da tattalin arziki da zamantakewa, a samu adalci da zaman lafiya, a samu ci gaba, a samu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shine tushen arzikin duniya da lahira. A nan za mu tsaya a wannan mako, sai kuma a mako na gaba. A madadin wanda ya tsara shirin Umar Sa'idu Tudun Wada, ni mai gabatarwa wannan shiri na kundin tarihi wato Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, da kuma mai ɗaukan mana shiri Malama Hassana, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان.